Za mu ci gaba da karatu da muke yi na tafsirin Suratul Baqara daga kan aya ta 199 insha Allah. Thumma afidu min haythu afada Allah.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Wannan aya tana karantar da mu abubuwa guda uku muhimmai game da aikin hajji. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Ya kamata ku sani abinda ake ce ma al-ifada shine kwararowan jama'a a lokacin aikin haji. Kwararowan jama'a guda biyu ne, kuma haka Allah ya faɗa a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta. Ya faɗa a cikin ayar da ta gabata, aya ta 198, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Sai ya ce fa'iza afattum min arafatin, fa'iza afattum min arafatin, idan kun kwararo daga Arfa. A lokacin mutane suna tafiya waje guda, bayan an sauko Arfa za ka ga jama'a da yawa suna gangarowa za su taho Mash'arul Haram, Muzdalifa. Wannan shi ake nufi da kwararowa na farko. Tuɗaɗowar jama'a, gangarowar jama'a, tasowar jama'a daga Arfa za su taho Muzdalifa. Wannan ita ce al'ifadatul ula, kwararowa ta farko. Idan sun taho Muzdalifa, a nan alhazai za su kwana saboda koyi da sunnar Manzon Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya taso daga Arfa ya dakata a Muzdalifa, nan ne ake kira al-Mash'arul Haram, yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Fadhkurullaha inda al-Mash'aril Haram. Ana son ku kwana a Muzdalifa. Idan gari ya waye, lokacin sallar asubahi yana yi, ku yi sallar asubahi a farkon lokaci saboda koyi da sunnar Manzon Allah. Da zaran an gama sallar asubahi, ku miƙe tsaye ko ku zazzauna, wanda dai kuka yi duka babu laifi. A inda kai sallah ka tsaya a gurin kai ta zikirin Allah har dai gari ya yi haske sosai kafin rana ta fito, sannan a tsinci duwatsu a tafi jifa. A lokacin da aka tsinci duwatsu an bar Muzdalifa, nan ne ake kira al'ifadatu saniya, kwararowan jama'a na biyu. Wannan shine wanda Allah ya faɗa mana a cikin wannan aya, thumma afidu min haythu afada an-nas. Sannan ku kwararo ta inda mutane suke kwararowa. Wancan kwararowa na farko ana nufin daga Arfa zuwa Muzdalifa. Na biyu shine daga Muzdalifa zuwa wajen jifa a ranar sallah kenan. Wannan shine abu na farko da muke karantawa, muke fahimta darasin da muke samu a cikin wannan aya. Na biyu, Allah Maɗaukaki ya ce, thumma afibu min haythu afada an-nas. Thumma, sa'annan. Kalmar sa'annan tana nuna maka cewa dole ne ka tsaya a Muzdalifa. Tilas ka kwana a Muzdalifa idan ka taso daga Arfa. Muddin baka kwana ba, to ka saba ma maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma afidu min haythu afada an-nas, wato sai kun kwana a Muzdalifa, sannan ku kwararo daga Muzdalifa zuwa wajen jifa. Allah ya ce sa'an nan, to kada ka yi tazarce. Don akwai waɗanda suke yin tazarce daga Arfa sai su miƙe kawai kai tsaye zuwa wajen jifa. Kafin gari ya waye har sun je Maka sun yi ɗawafi, sun gama jifa, an yi komi. Kana isowa mai ka same su a shemomi sun yi aski. Lafiya? Ai mun gama aikin haji. Wannan shine tazarce. Wai za su tsere wa mutane kafin a samu cinkoson jama'a, kafin mutane su yi ribibi, bari su gama nasu. Allah za ka yi dabara. Shi kuwa Allah ya jera aikin nan da kansa a cikin waɗannan ayoyi.
Ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Sai Allah ya dakata. In kun taso Arfa, kun gangaro, kun tiɗaɗo, kun iso mash'arul haram, ku dakata ku kwana. Idan kun kwana, sai Allah ya ci gaba da aya ta biyu, ya ce thumma afidu min haisu afada nas. Sai kun kwana a Muzdalifa, sannan ku kwararo tare da mutane ku tafi jifa. To ya kamata ka yi wa kanka haƙuri, tun da har Allah ya nufe ka da zuwa wancan ƙasa don ka yi ibada, ka yi haƙuri ka yi ibadan nan yanda Allah ya faɗa kuma yadda manzon Allah ya karanta. Kada a samu kayi ganda. Don haka abu na biyu da muke fahimtar sa game da ita wannan aya, kwana a Muzdalifa wajibi ne. Tilas ka kwana a Muzdalifa matuƙar baka cikin waɗanda shari'a ta ware a dalilin larura aka ce za su iya tafiya su yi jifa a bayan dare ya gota, bayan 12n dare, su ma sai 12, wato sai dare ya raba sannan aka ba su dama su tafi jifa. A nan ake samun kuskure na mutanenmu da dama, su bar Muzdalifa ba su da uzuri, ba sa cikin waɗanda shari'a ta karɓi uzurinsu. Abin da za ka lura da shi shine hikimar da Allah ya saka a cikin wannan aya. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Da zaran wani ya kawo maka wata shawara ta bin yanke, to ka tabbata wannan shawara ta saba ma ayar Qur'ani. Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas, ku gangara ku tafi ta inda mutane suka tafi. Kai sai wani ya zo ya ce maka ga yadda za mu yi mu yi da sauri. Kaga in ka tafi baka tafi ta inda mutanen suka bi ba. Ka yi haƙuri ka bi yawan jama'an nan, inda jama'a suka tafi nan ne gaskiya take, don Allah Maɗaukaki abin da ya umarni da shi kenan. Thumma afidu min haisu afada nas. Ku tabbata tafiyan da kuke yi kuna tafiya ne ta inda mutane su ma suke tafiya. Kar ka yadda ku ware ku ‘yan kaɗan ku tafi saboda ku first class ne alhazai, waɗancan alhazan ko second class ne, don haka za ku yi naku kafin sauran jama'a. Wannan aƙida ce ta jahiliya. Ai Alhaji, kai babban mutum ne a Najeriya, kai kwamishina ne, kai minista ne, ko ke matar shugaban ƙasa ce, ko ciyaman ko ɗan majalisa, don haka ku manya ne, ta ya za a yi a ce kun shiga ribibi? Kaji yana raba ka da abin da Allah ya umarce ka da yinsa. Allah ya ce, "Thumma afibu min haisu afadan nas." Gaba ɗayanku alhazai ku gangara ta inda mutane suka gangara, Allah bai ware wani mutum daga ciki ba. A zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Larabawa suna da wannan aƙida na cewa akwai first class ɗin Alhaji, akwai second class kafin zuwan manzon Allah. Saboda haka aikin hajjin ma an kasa shi kashi biyu. Akwai aikin hajjin first class masu daraja, akwai aikin hajjin kuma second class marasa daraja. Ka duba Akhbaru Makka, littafin Al-Azraqi, mujallar na farko, shafi na 179. Abdullahi bin Abbas ya ba da labarin Larabawa yadda suke aikin haji kafin zuwan Annabi Muhammad. Abdullahi bin Abbas ya ce kanatil arabu ala dinaini, Larabawa sun kasance suna da addini biyu dangane da aikin haji. Addinin kashi biyu ne, akwai hulla, akwai hamisun. Akwai alhajin da ake kiransa hulla, akwai alhazin da ake kiransu hamisun, ahmasi. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce falhamisu qurashiyun, ba quraishi shine kabilar Annabi Muhammad kenan. Asali Larabawan da suke zama a Makka su ake kira Qurayshawa, su ne suke kulawa da harami baki ɗayansa. Abdullahi bin Abbas ya ce to Qurayshawa su ne kabila mafi daraja, su ake kira Hamis. Wa kullu man waladat min al-arabi, dukkan dai wata kabila in dai ba Qurayshiya ce to ana kiranta Hamisu. Kuma ko mace ce idan Qurayshawa suka baka aure, To kafin ma a ɗaura auren, idan an kahu arabiyyan imra'atan minhum ishtaratu alaihi anna kulla man waladat lahu fa huwa ahmasi. Abdullah bin Abbas ya ce a can zamanin idan za su baka aure, in dai kai ba Quraishi ba ne, to sai an ma sharadi. Ka yarda idan matan nan taka, tunda ita ba Quraishiya ce, idan ta haifi ɗa, wannan ɗan fa ba yarenka ba ne, ba Quraishi ne. Ka yarda? Kafin ma a baka auren sai ka yarda. A duniya a yau wace ƙasa ce take wannan banda Amurka? Amerika ce take da wannan aƙida a yanzu, kuma aƙidar Larabawa ne kafin zuwan Annabi Muhammad. Don haka in ka auri ba Amurkiya a yanzu, in ta haifi ɗa, wannan ɗan ba Amurke ne. Kai dai ba ba Amurke ba ne, amma ɗan da ta haifa ba Amurke ne saboda uwar shi ba Amurkiya ce. To su Larabawa, in ji Abdullahi bin Abbas, kafin zuwan Annabi Muhammad suna da wannan aƙida. In za su baka aure ce to ka yarda matan nan tun da ita ba Qurayshiya ce, in fa ta haihu ɗan ba naka ba ne, ɗan ba Qurayshi ne. Saboda haka ko lokacin aikin hajji yayi, shi Hamisun ne, yana wato Ahmasi ne, baya cikin kabilar ku ta Hulla. Ka yarda? In ka ce ka yarda, sannan daura auren, in ji Abdullahi bin Abbas. Ta ina suka bambanta aikin hajjin ba Quraishi da kuma sauran kabila? Abdullahi bin Abbas ya ce wa yatufuna bil baiti wa alaihim thiyabuhum. Su Quraishawa suna dawafi da kayansu a jikinsu saboda su first class ne. Amma in ba ba Quraishi ba, ya ce fa in kana min ahlil madar, ahlul buyut wal qura, ya zamanto ka fito daga wata kabila ce daban ko wani gari ko wani ƙauye, kai dai ba yaren ba Quraishi ba ne, to baka da ikon ka yi ɗawafin Ka'aba da kayan jikinka, baka isa ba saboda kai second class ne. Abdullah bin Abbas ya ce ya tsufu bil baiti awwala ma yatufu ar-rajulu wal mar'atu fi awwali hajjatin yahujjuha uratan. In dai hajjinka na farko ne kuma kai ba ba Quraishi ba ne, mace ko namiji, to dole tsirara za ka yi wannan ɗawafin. Tsirara, babu kaya a jikinka za ka yi wannan ɗawafin. Abdullah bin Abbas ya ce ar-rijalu bin nahar, da rana maza suke yi, wa nisa'u bil layl, mata kuma suna dawafin su da daddare. Amma in kai ba Quraishi ne, kana iya dawafin ka da kayan jikinka, ba wanda yake ka tube. Wanda ko ba Quraishi ba ne, to bai isa yayi dawafin nan da kayan jikinsa ba, sai dai ya tube, tsirara zai. Yace fa idza tafatil mar'atu minhum uryana, idan mace ta yi ɗawafi tsirara da daddare, maza da rana, mata da daddare, taba'u ihda yadaiha ala qubuliha wal ukhra ala duburiha, sai ta sa hannunta ɗaya ta kare gabanta, ɗaya ta kare bayanta, tana ɗawafin tana rera waƙa: al yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu wa ma ba da minhu fala uhilluhu. Suna ɗawafin tana cewa yau dai wani sashin al'aura na zai bayyana, kuma abin da ya bayyana na al'aura na dai ba zan keta huruminsa ba, ko da al'aura na ta bayyana ba zan yi zina ba. Amma dai za ta yi ɗawafin nan tsirara, babu kaya a jikinta, in ji Abdullahi bin Abbas. Aqidar Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa satun qadu ural islam urwatun urwatun, nan gaba za a warware igiyan da aka ɗaure musulunci ɗaya bayan ɗaya, in ji Sayyidina Umar. Waɗanda suke gurin suka ce a'a, nan gaba za a warware igiyan da aka ɗaure musulunci da shi? Abdullahi Sayyidina Umar ya ce ƙwarai kuwa. Idza hadatha fil islam man lam ya'rif al jahiliya, wanda bai san yadda rayuwa take kafin zuwan Annabi Muhammad ba, bai san wahalan da Annabi ya sha ba, saboda haka shi in ya zo sai ya warware musulunci. Bai san yadda rayuwa take kafin zuwan manzon Allah ba. Jama'a, Annabi ya yi aiki, ya wahala, ya kauda miyagun al'adu kafin musuluncin nan ya tabbata a doron ƙasa. Abdullah bin Abbas ya ce fa idza balaga ahaduhum ila babil masjidi qala lil hamisi, dama da zaran ka iso, tunda kai ba Quraishi ba ne, kafin ka yi dawafi ka san ba za ka yi dawafin nan da kayan jikinka ba. To idan ka zo daidai ƙofar masallacin Kaaba, idan akwai Qurayshawa a gurin, to sai ka yi roƙo.
Mai yu'iru musawwinan, wa zai taimaka wa mai neman tsare mutuncinsa da aro, ya bashi aron kaya? Mai yu'iru mi'wazzan, wa zai taimaka wa mabukaci? Fa in a'arahu Ahmad thawbahu tafa bihi. A wannan lokaci idan akwai wani bakureshi sai ya ɗauko kayan jikinsa sai ya ce gashi na baka aro, to ya taimake shi, sai karɓi wannan kaya, sai ya tuba nashi ya jefar a gefe, ya saka kayan bakureshi, sannan ya yi ɗawafi da kayansa a jikin shi, wannan babu laifi. Kayan dai ai na bakureshi ne ba nashi ba ne. Sai ya ce wa illa, idan kuwa babu wani bakureshe da ya bashi aron kaya, to a wannan lokaci sai ya jefar da nashi. Alqasi ya bahu bi babil masjid, sai ya tuɓe kayansa, mutane na kallo, ya tuɓe kayansa tsirara, ya jefar a ƙofar masallacin. Thumma dakhala li tawafi, sannan ya shiga masallacin Ka'aba saboda yin tawafi. Fa tawafa bil baiti sab'an uryanan, yayi tawafin nan ya gama, ya zagaye Ka'aba sau bakwai tsirara. Bayan ya gama ya dawo ya samu kayansa babu wanda ya taba, saboda wannan kaya ba mai taba shi, jama'a suna ganin kazanta ne, tunda kayan ba na Quraishi ba ne, ba shi da daraja, don haka ba a ma taba kayan komai tsadansa. Wa kanu suna cewa yaquluna la natufu fi thiyabi allati qarafna fiha dhunub, ba za mu yi dawafi a cikin kayan da muka saba wa Allah da shi ba. To shine ya ce wa kana ba'dun nisa'i tattakhidhu suyuran, akan samu wasu mata da akan ba su aron wato siket na fata, sai a bawa mace aron siket na fata ta daura kafin ta yi dawafi, in ta samu kenan. Ta daura fa tu'alliquha fi hiqwatiha wa tastatiru biha, ta daura a maranta sannan ta yi wannan dawafi. In bata samu ba kuma to dole ta yi dawafin nan tsirara. Fa idza tafa fiha lam yahilla lahu an yalbasaha abadan. Abdullahi ibn Abbas ya ce a al'adar su idan mutum ya yi dawafi, ya zo dawafi, sai ya roƙi mutanen Makka su ba shi aron kaya, sai suka ba shi aro, wani ya ba shi aro, ya saka wannan kaya ya yi dawafi da shi. To idan ya gama dawafi da wannan kaya, wannan kayan haramun ne ya sa shi, shi kansa haramun ne ya sa shi, wancan ma da ya ba shi kayan haramun ne ya sa wannan kaya. Kayan ya zama najasa kenan, wala yuntafa'u biha, ba za a amfana da wannan kayan ba. Wa yatrafuha liqan, sai ya jefar da wannan kaya, ya zama kazanta. Suna kiran shi alliqa, irin waɗannan kaya da aka tara. Yace hadhihi thiyabu allati yatufuna fiha wa yarmuna biha bi babil masjid. In ka taho sai kaga kayan tari guda waɗanda aka ba da aro aka yi ɗawafi a jiki, bayan an gama ɗawafi aka cire aka yi ta jefarwa, sai aka tara ya zama juji. Wannan kaya babu mai taɓa shi ko mai tsadansa. Fala ya masuha ahadun min khalqillah, babu wani mutum da zai taɓa wannan kaya hatta tabliha shamsu, har dai rana ta lalata wannan kaya, wal amtaru da ruwan sama, wal riyahu da iska, wa watsil aqdam, ko kuwa mutane da suke tattakawa har dai kayan ya lalace, amma ba mai ɗauka. Suna da al'adu miyagun gaske. Wannan ɗaya ne daga ciki abin da yake gwada maka da kafin zuwan annabi Larabawa sun kasa aikin haji kashi biyu, akwai first class, akwai second class. Haka dai annabi aka haife shi a garin Makka, ya girma a garin Makka, ya kai shekaru 40 yana kallon wannan kazanta, wannan baƙin jahilci, mutane su yi ɗawafin ɗakin Allah tsirara. Har dai Allah ya turo shi da manzanci. Manzon Allah yana ta wa'azi, bai fito ya ce ku bari ba, saboda su mutane ba a shiryar da su a rana guda. Mutane ba a shiryar da su a rana guda. Idan Allah ya baka shiriya, ya kamata ka yi tunani ba rana ɗaya ka samu shiriyan ba. Don haka su ma mutanen da zaka karantar ba a rana ɗaya zaka shirya da su ba, sai dai ka bi su da hikima da lalama da tarbiyya, irin yadda manzon Allah ya tarbiyyantar da al'umma a hankali har da imani yayi ƙarfi a zukatansu. Rana guda zaka ga su da kansu sun bar wannan akida mara kyau. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga renon imanin mutanen nan, yana kan wannan hali bai hana su ba har dai aka kawo fathu Makka, lokacin da Makka ta fada ƙarƙashin musulunci. Shekarar da manzon Allah ya ci nasarar Makka, hadisin yana sahihu sunan Tirmidhi, hadisi na 2608. Ka duba Fathul Bari, Mujallar na 6, shafi na 527. Abdullahi bin Umar ya ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci nasarar Makka, ya tafi gidansa ya sauka ya huta, sannan sai ya tashi ya zo masallaci. Da ya taho masallacin nan, Abdullahi bin Abbas ya ce inna nabiyya tafa yawmal fathi ala rahilatihi. Manzon Allah ya yi dawafi. Larabawan su ma fa suna nasu dawafi, akwai masu yi tsirarin suna yi, musulmai na yin nasu, su kuma suna yin nasu daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda cinkoson jama'a bai sauko daga kan raƙuminsa ba, a kan raƙumin ya yi ɗawafi. Bayan ya gama ɗawafi, shine Abdullahi bin Abbas ya ce fa nazala ala aidir rijal, falamma kharaja lam yajid munaka. Lokacin da ya gama ya fito, bai samu gurin da zai durkusa da raƙuminsa ba, bari har ya zauna ya sauka ya yi wa mutane huɗu ba. Babu inda raƙumin zai durkusa. Mutane suka mimika hannayensu suka kamo Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kan raƙumin, manzon Allah ya sauko. Yana saukowa, fahamidallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah. Musulman da larabawan duk suna haɗe ana sauraren shi, me zai ce? Yanzu dai Maka ta zama ta musulmi, sai yanda musulunci ya ga dama zai yi da ita. Me annabi zai faɗa? Me zai hana? Me zai yi umarni da yinsa? Manzon Allah ya gode ma Allah wa asna alaihi, yayyabo gare shi, wa qala, sai ya ce alhamdulillahi alladhi azhaba ankum ubbiyatal jahiliyya. Manzon Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawar muku da girman kai na zamanin jahiliya. Kalmar farko kenan da manzon Allah ya faɗa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawar muku da girman kai na zamanin jahiliya, wa takabburaha bi aba'iha, da alfahari da kuke yi da iyayenku, ku ne ƴaƴan wani, jikokin wani, kuke da muƙami kaza da kaza. To na gode ma Allah da ya cire wannan daga zukatunku, in ji manzon Allah. Annabi ya ce to ina gaya muku, annasu rajulani, mutanen duniya kaf da kuka gani mutum biyu ne, ba na uku, in ji manzon Allah. Duniya kaf mutum biyu ne. Annabi ya ce barrun taqiyyun karimun ala Allah, daga mai kirki, mai kiyaye doka, mai daraja a wajen Allah, shine mutum na farko. Na biyu kuwa sai annabi ya ce wa fajirun shaqiyyun hayyinun ala Allah, sai mutumin banza, shaqiyi, mara kima a wajen Allah. Ɗayan biyun nan su ne kaɗai ɗan adam, ba na uku. Don haka ku zaɓa wa kanku, ko dai kuna cikin masu kirki masu tsoron Allah, ko kuwa kuna cikin mutanen banza marasa daraja a wajen Allah. Annabi ya ce wa nasu banu adam, mutane duk da kuka gani ‘yan adam ne, dukkansu annabi Adam ya haife su. Wa khalaqa Allahu Adama min turabin, kuma kun sani shi kansa annabi Adam da ƙasa Allah ya halicce shi. Da haka babu sauran alfahari da jin cewa ni ne wane. Kafin annabi ya tashi agun sai Allah ya saukar da suratul Hujurat. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jikin Ka'aba, yana masallacin Ka'aba, Allah ya saukar da wannan aya. Manzon Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawar muku da girman kai na zamanin jahiliya, kuna jin ku ne wane, ku ne su wane, ku ne masu matsayi kaza. Wa takabburha bi aba'iha, na gode ma Allah da ya kawar muku da alfahari da kuke da iyayenku, ku ne ƴaƴan wane, jikokin wane, asalinku yana da ƙarfi, ku ba ƙabilu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu rajulani, mutane fa biyu ne kawai, barrun taqiyyun karimun alallah, mutumin kirki mai kiyaye dokan Allah, mai daraja a wajen Allah. Wa fajirun shaqiyyun hayyinun alallah, mutumin banza mara rabo sannan mara kima a wajen Allah maɗaukaki. Wannan su banu adam, mutane baki ɗaya ‘yan adam ne.
Wa khalaqa Allahu Adama min turabi, kuma Allah ya halicci annabi Adam daga ƙasa. Sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle mun halicce ku ne fa daga namiji da kuma mace, namiji ɗaya da mace ɗaya, annabi Adam da Hawwa. Wa khalaqnakum shu'uban waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku kuka zama sassa daban-daban, wa qaba'ila, da kuma kabilu daban-daban. Mun yi haka ne ba dan darajan wani ba, lita'arafu, don ku iya bambanta juna, don ku iya gane juna. Sai aka yi wani dogo, wani gajere, wani kumama, wani da jiki, wani fari, wani baki, wani kyakkyawa, wani mummuna, wani aka yi shi bature, wani bakin fata. Allah ya yi haka ne saboda ya daraja wani? La, lita'arafu, don ku iya sanin juna. Domin da Allah ya halicce mu a siffa ɗaya, ba ka iya gane ɗanka ko waye abokinka ko waye babanka. Kun ga akwai hikima a cikin wannan. Shine sai Allah ya kawo hikimar, ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine kawai wanda ya fi ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah alimun khabir, lalle Allah masani ne mai ba da labarin ayyukanku. Annabi yana karanta wannan aya sai ya ce wa mutane da ke gurin: aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, ina faɗin wannan magana tawa kuma ina neman makaina gafaran Allah da ku. Manzon Allah ya tashi ya bar wannan guri. Bai dai hana su ba, amma ya cusa musu wata aqida, in dai suna da hankali za su gane menene Allah bayi so: alfahari. Qurayshawa suna jin a duk duniya babu wata halitta mai daraja in ban da su. Duk inda kaga Amurka tana alfahari, ba ta kai Qurayshawa alfahari ba kafin zuwan manzon Allah. Sai ga annabi ya fito ba Qurayshi tsantsa, yake ce musu: na gode ma Allah da ya cire muku wannan alfahari, ku ba komai ba ne sai fa kun ji tsoron Allah. Don haka abin da yake bambanta ka da sauran mutane shine kiyaye dokan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina. Duk da haka bai hana Qurayshawa su riƙa yin ɗawafin su tsirara ba, lokaci bai yi ba. Sai a shekara ta 9 daga hijiransa, bayan ya ɗauki shekaru 21 kenan manzon Allah yana wa'azi, musulunci ya shekara 21, saura shekara 2 annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Shekara 2 kacal suka rage manzon Allah ya bar duniya. An dawo yaƙin Tabuka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Abubakar As-Siddiq, Allah shi kara masa yarda. Hadisin yana Sahihul Bukhari a wajaje uku, Sahihu Muslim hadisi na 347. Manzon Allah ya kira Sayyiduna Abubakar ya tura shi Makka, ya ce ka je lokacin aikin haji yayi, in ka tafi duk inda Larabawa suke haɗuwa ga saƙo guda huɗu ka isar gare su. Duk inda Larabawa suke haɗuwa a wajajen aikin haji, to ka isar da wannan saƙo gare su. A duk wannan lokaci manzon Allah bai taɓa zuwa aikin haji ba. Yana shirin zai tafi aikin haji, amma in zai yi aikin hajin nan bai son ya yi aikin hajin tare da kafirai. Lokaci yayi da za a dakatar da su daga irin wannan ta'adi da suke. Manzon Allah ya aika musu saƙo a shekara ta 9, ya tura Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya fita ya isa Makka a lokacin aikin haji. Abu Huraira ya ce saboda yawan jama'a Sayyidina Abubakar shi ma sai ya ɗauki wasu daga cikin sahabbai masu taya shi wannan aiki. Abu Huraira ya ce ba'asa ne Abubakar fi tilkal hijja fi mu'azzinina ba'asahum yawman nahari. Ranar sallah an gama aikin haji, a ranar sallah jama'a sun haɗu. Sayyidina Abubakar ya kirawo wasu daga cikin sahabban manzon Allah waɗanda za su taya shi wannan aiki. Cikinsu akwai Abu Huraira. Yu'azzinuna bi Mina, an haɗu a Mina, Larabawa duk sun taru. Su riƙa zuwa suna sanar da Larabawa waɗannan saƙonni huɗu ɗin na Annabi Muhammad. Na farko, Allah ya hujja ba'ada hazal ami mushrikun, daga bana kada wani kafiri ya sake zuwa aikin haji, an haramta masa. Daga bana kada wani kafiri ya zo maka da nufin zai yi aikin haji. Na biyu, wala ya tsufu bil baiti uryanun, daga bana An haramta wani mutum ya zo ya yi ɗawafin Ka'aba yana tsirara, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sayyidina Abubakar da waɗannan saƙonni. Bayan ya tafi, thumma ardafa annabiyyu bi Ali bin Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Sayyidina Ali ya sake bashi wannan sako, fa amarahu an yu'azzina bi Bara'a. Yace to ga wata sura ta sauko, Suratu Tauba. Na tura Abubakar da sako, ka je ka same shi ku isar da wannan saƙon, sannan ga wata sura kuma ka isar gaba ɗaya ga mutane musulmai da kafirai. Sayyidina Ali ya hau kan raƙumi ya kama tafiya ya iso Makka. Abu Hurairah ya ce fa'azzana ma'ana Aliyun fi ahli Mina. Aliyu ya iso ya tarar da mu, Allah shi kara musu yarda. Amina yawman nahari, a ranar sallah, bayan an haɗu, Sayyidina Ali ya isar da suratu Bara'a ga mutane, ya isar da saƙon manzon Allah kamar yadda muke ta isarwa, Allah ya hijja ba'da al'ami mushrikun, kada wani kafiri ya zo aikin haji, Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun, wato wani kafiri ya zo aikin haji alhali bai musulunta ba. Wala ya tufa bil baiti uryan, kuma kada wani ya taho ya dawafin Ka'aba yana tsirara. Akwai riwaya ta al-Imam al-Baihaqi wadda Urwatu bin Zubair ya bayar. Sayyidina Ali bayan ya iso, akwai sura kuma ta aya da take Suratul A'raf, aya ta 31, wacce Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba ma Sayyidina Ali ya ce in ka tafi ka isar da wannan aya gare su. Wannan aya ita ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tura Sayyidina Ali da ita. Sayyidina Ali ya karantar da mutane a ranar sallah Amina. Ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, kaga ba ana maganar musulmai ba ne kawai, da musulmi da kafiri, duk ku saurara, ku zu zinatakum inda kulli masjid, ku riƙi adonku, duk sa'ilin da za ku tafi wani masallaci ku riƙi ado, wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, wala tusrifu, abinda ba a so shine ku yi barna. Amma Allah bai haramta muku cin wani abu ba, ba haramta muku shan wani abu ba a dalilin kun shiga harami. Innahu la yuhibbul musrifina, abinda ba a so kawai shine barna, Allah ba ya son masu barna. In ka duba Akhbaru Makka a juz'i na farko shafin 180, Abdullah bin Abbas ya ce yana daga cikin al'adar Larabawa idan sun shiga harami kafin zamanin Annabi Muhammad. A zamanin jahiliya in sun shiga haramin aikin haji, la ya'kuluna samin, ba su cin kitse. Haramun ne wanda ya shiga harami ya ci kitse, haka nan man shanu, haka nan nono, haka nan duk wani ɗan ice wanda ya tsiro a garin Makka ba a cinsa sai ka fita wannan harami. Waɗannan abubuwa duk sun haramta wa kawunansu kafin zuwan manzon Allah. Shine Allah ya ce a isar da wannan sako gare su, a gaya musu Allah bai haramta maka cin wani abu saboda ka shiga harami ba. Allah bai haramta maka shan wani abu don ka shiga harami ba. Allah bai hana ka ka yi ado saboda za ka yi ɗawafi ba. Ku yi ado, ku ci ku sha, abin da Allah bai so shine barna kawai. Sai Allah ya ce kul man harrama zinatallah.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce kul, ka tambaye su da suka haramta ma kansu cin kitse ko man shanu da nono da ‘ya'yan itatuwan da suka fito a Makka in an shiga harami, suka haramta wa kawunansu saka kaya in za a yi ɗawafi, ka tambaye su man harrama zinatallahi lati akhraja li ibadihi, waye wanda ya haramta kayan kwalliyan nan wanda Allah ya fitar domin bayinsa? Allah ya ce ku ci ku sha, ya azurta ku, ya ba ku sutura, to a ina aka ce kada ku yi amfani da waɗannan kaya? Waye haramta muku? Wa tayyibati minar rizqi, waye ce kar ku ci kyawawa Na arzikin Allah. Qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, kace musu ai waɗannan ni'imomi Allah ya keɓe su ne ga masu imani a rayuwarsu ta duniya nan, khalisatan yawmal qiyama. A ranar tashin kiyama kuwa kafiri ba shi da rabo, dama can alherin kiyama ne mai imani. A duniya da mumini da kafiri duk suna tarayya a cikin ni'imomin Allah, amma a lahira kafiri ba shi da rabo. Dukkan wata ni'ima ta Allah a kiyama ta mumini ne. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Haka nan muke bayanin ayoyi ga mutane da suke da sani. Me Allah ya ce a gaba?
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah madaukake ya ce kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha, ka gaya musu ai Ubangiji na ya haramta alfasha ne kawai, ma zahara minha wa ma batana, alfashan da ta bayyana da ta ɓoye. Mutum yayi dawafi tsirara, wannan alfasha ne. Wal isma wal bagya, Allah ya haramta zunubi, Allah ya haramta mugunta bi ghairil haqqi, wa mugunta a ci hakkin babu haƙƙi, wato a zalunci wani. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, kuma Allah ya haramta muku ku yi shirka da Allah, ku yi tarayya ga Allah abin da Allah bai saukar da hujja a kansa ba. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, kuma Allah ya haramta muku ku faɗi wata magana ga Allah abin da ba ku da hujja a kanta, ku kirkiro ƙarya ku jingina ta ga Allah, wannan haramun ne. Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi ingantacce, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2468. Abdullah ibn Abbas ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'asa Aba Bakrin, manzon Allah ya tura sayyidina Abubakar, wa amarahu an yunadi bi ha'ula'il kalimati. Annabi ya umarci sayyidina Abubakar idan ya tafi Makka a lokacin da Larabawa suka haɗu a wajen ibadarsu na aikin haji, ya yi shela ya sanar wa mutane duk duniya ta ji waɗannan kalmomin guda huɗu. Bayan sayyidina Abubakar ya tafi, thumma atba'ahu Aliyan, sannan sai ya kira Ali ya ce to ka bi bayan sayyidina Abubakar, ga kuma suratu Bara'a, suratu Tauba. Wa amarahu an yunadi bi ha'ula'il kalimati, ya umarci Sayyidina Ali ya ce in ka tafi da kai da sayyidina Abubakar ku yi shela, ku sanar da mutane waɗannan kalmomi guda huɗu da na umarce ku, ku isar da su ga Larabawa. Fantalaka Abdullahi bin Abbas ya ce Sayyidina Ali, sayyidina Abubakar duk sun tafi, fa hajja, suka samu damar aikin haji a wannan shekara ta tara. Bayan sun yi aikin haji, faqama ala Aliyun fi ayyamit tashriq, a kwanaki uku ɗin nan na bayan sallah, rana ta 11 da 12 da 13, waɗannan su ake kira ayyamut tashriq. Sai Sayyidina Ali ya miƙe, fanada, yana miƙewa sai karanta musu bara'atun min Allah wa rasulihi.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Fasihu fil ardi.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Bara'atun min Allah, ga wani saƙo na barranta daga Allah wa rasulihi da manzon shi. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikina, ga wani saƙo daga Allah da manzon shi, saƙon nan na barranta ne, na warware alƙawari ne ga waɗanda ma aka kulla alƙawarin da su daga cikin kafirai. Wannan saƙo ana isar da shi ne ga duniya, kowa ya ji, wanda bai sani ba a isar masa. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, an ba ku dama kuna iya watayawa, kuna iya zagayawa, kuna iya yawon ku a cikin ƙasa wata 4, da watan Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram. An gama. Daga waɗannan watanni sun ƙare, shikenan alƙawarin zaman lafiya tsakaninku da musulmi ya ƙare. Wa alamu, kuma ku sani ma duk inda za ku ɓuya, innakum ghairu mu'jizillah, ba za ku gagari Allah ba, ya san duk inda kuke.
Wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma Allah yayi alkawari sai ya kunyata kafirai a ƙasar Makka. Gashi yanzu muna tabbatarwa don ko babu kafiri a Makka. Wa anna Allah mukhzil kafirin, lalle fa Allah yayi alkawari sai ya kunyata kafirai, kuma alkawarin Allah ya cika. Ya ci gaba da cewa wa azanu min Allah.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Haka. Wa azanu min Allah wa rasulihi, wannan sanarwa ce daga Allah da manzon Allah, in ji Sayyiduna Ali, ilan nasi, zuwa ga mutane baki ɗaya, musulmansu da kafiransu, yawmal hajjil akbar, a ranan babban haji. Ranan babban haji shine Sayyiduna Ali yake cewa a lokacin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi ya kira ni ya karantar da ni ya ce ka je Maka ka isar da waɗannan ayoyi ga kafirai. To ai ya kamata in fahimci abin da aka saukar min kafin ni in je in isar. Nan take sai na ce ya Rasulullah, menene yawmul hajjil akbar ɗin nan, ranan babban haji? Akwai ƙaramin haji ne? Fa qala, sai manzon Allah ya ce yawmun nahari, ranar sallah, ranar da ake yanka raguna. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2088. Ranar sallah ita ce yawmul hajjil akbar. Shine Abu Hurairah yake cewa kamar yadda mutane suka saba ne a ce akwai ƙaramar sallah, akwai babban sallah, shine Allah ya kira ta da cewa ranar babban haji, wato ranar sallah kenan, domin rana aka fi yawaita ayyuka, a ranar mutum yake fita daga harami, don haka ita ce mafi girma a rayukan alhazai. Allah ya saukar da saƙo a zo a yi sanarwa, wa azanu min Allah wa rasulihi.
ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين.
Allah madaukake ce illal ladina ahadtum minal mushrikin, sai fa waɗanda kuka kulla alkawarin zaman lafiya da su daga cikin kafirai ɗin nan, thumma lam yanqusukum shay'an, sannan kuma suka cika alkawarin, ba su rage komi ba. Kun yi alkawarin zaman lafiya, sun kiyaye alkawarin, ba su ci amana ba. Walam yuzahiru alaikum ahadan, kuma ba ku samu labari sun taimaka ma wani wanda ya yaƙe ku ba. Su ba su rage alkawarin da kuka yi na zaman lafiya ba, kuma ba su taimaka ma wanda ya yaƙe ku ba. To waɗannan kafirai tunda har sun cika alkawari, fa atimmu ilaihim ahadahum, su ma ku cika musu alkawarin su. Inna Allaha fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim, ku cika musu alkawarin da kuka yi zuwa ga wa'adi da aka ɗiba. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu kiyaye doka. Abdullahi bin Abbas, Allah shi kara masa yarda, ya ce Sayyiduna Ali ya tashi a ranar sallah a Mina ya dinga karanta waɗannan ayoyi na suratu Tauba yadda manzon Allah aka saukar masa da su, kuma ya umarci Sayyidina Ali ya karanta su ga mutane baki ɗaya. Bayan ya gama gaya musu, Sayyidina Ali ya tabbatar musu da waɗannan abubuwa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa Sayyidina Abubakar. Wala yahujjanna ba'da al'ami mushrikun, daga bana kada wani kafiri ya sake zuwa aikin haji. Wala yatufanna bil baiti uryanun, daga bana kada wani ya zo ya yi ɗawafin Ka'aba alhali yana tsirara. Wala yadkhulul jannata illa mu'min. Na uku, ana sanar da ku cewa babu mai shiga aljanna sai fa mai imani, wanda ku san da haka tun daga yanzu. Babu mai shiga aljanna sai fa mai imani. Wannan shine saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana Aliyun yunadi, Sayyidina Ali ya sanar. Fa in a'aya, idan Sayyidina Ali ya gaji, Abubakarin kama Abubakar, sai Sayyidina Abubakar shi kuma ya miƙe, fanada biha, ya kirawo mutane, ya ta sanar da su waɗannan abubuwa da manzon Allah ya umarni a kai. Inna Allah bari'un minal mushrikin wa rasulu, lalle Allah da manzansa sun barranta ga mushrikai.
Babu wanda aka bashi dama ya sake zuwa aikin haji daga bana alhali yana kafiri. Ba a yadda wani ya sake ɗawafin Ka'aba ba alhali yana tsirara. Babu mai shiga aljanna sai fa mai imani. Duniya kowa ya ji aka sanar da wannan. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Abu Huraira ya ce ba asani fi man yunadi. Ya sayyidina Abubakar ya aike ni cikin waɗanda za su yi shela yawman nahari a ranar sallah. Na tafi muna ta shela, muna gaya wa mutane musulmai da kafirai cewa ga saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun, daga bana kada wani kafiri ya zo aikin haji, wala ya tufa bil baiti uryanu, kuma daga bana kada wani ya zo ya yi dawafin Ka'aba alhali yana tsiraici. Wa yawmul Hajj al akbari yawmun nahari, shine sayyidina Abu Hurairah yake cewa da Allah yake yawmul Hajj al akbar ana nufin yawmun nahari, wato ranar sallah. Wal hajjul akbar al hajju, hajji guda ɗaya ne, illa dai Allah ya daraja wannan rana ta sallah, rana ta 10 ga watan Zulhijja aka kira ta ita ce yawmul hajjil akbar. Sai ya ce wa inna ma qila al akbar min ajali qawlin nasi al hajjul asgar wal hajjul akbar. Abu Hurairah ya ce abin da yasa aka kira wannan rana babban haji saboda mutane sukan ce akwai ƙaramin haji akwai babban haji, amma ba wai akwai wani bambanci ba ne tsakanin kwanakin, illa dai Allah ya siffanta ranar sallah da wannan suna ne saboda darajanta. Fa nabaza Abubakar ila nas fi zalika al'am. Abu Hurairah ya ce to a wannan shekara ta tara sayyidina Abubakar shi ya tafi aikin haji ya isar wa mutane saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da ya isar wa mutane falam ya hujja ama hijjatul wada'i alladhi hajja fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mushrikun, daga wannan lokaci tunda sako ya isa ga duniya to babu wani kafiri kuma da ya sake zuwa aikin haji daga wannan lokaci kuma har yau kuma har tashin kiyama. Falam ya hujja ama hajjatul wada'i alladhi hajja fihi Rasulullah mushrikun wa anzala Allah ta'ala at-tauba, sai Allah ya saukar da aya ta 28, ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Allah ya saukar da ayan ta suratul Tauba, ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, innamal mushrikuna najasun, kafiran nan najasa ne. Fala yaqrabu al-masjid al-haram, don haka kada su sake kusantar ɗakin Ka'aba ba'da amihim haza, a bayan wannan shekara inji Allah. Daga bana kada wani kafiri ya kusanci ɗakin Allah. To sai musulmai suna fargaba, a'a ai masu kuɗi na Makka gaba ɗaya kafirai ne, suke tsayuwa suna hidimar alhazai, ba su ruwa, abin da za su ci da sauransu. Yanzu an ce kafiran nan an haramta musu kusantar ɗakin Ka'aba, wa zai ɗauki nauyin alhazai? Sai Allah ya ce fa in khiftum ailatan, in kuna tsoron talauci, wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi, da sannu Allah zai wadata ku daga falalansa in sha'a, in yayi nufi. Yanzu gashi an kawo zamani wanda Allah ya wadata ƙasan Saudiya da arziki, tana ɗaukan nauyin alhazai baki ɗaya ba tare da ta nemi taimakon wata ƙasa ta musulmai ba. Kamar yadda Allah ya faɗa, in kuna tsoron talauci ne to Allah zai wadata ku daga arzikinsa, daga falalansa, in sha'a. Inna Allah alimun Hakim, lalle Allah masani ne mai hikima. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi wanda ya inganta, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 691 da hadisi na 2469. Zaidu bin Yufai'in ya ce sa'altu Aliyan, na tambayi Sayyidina Ali, bi ayyi shay'in bu'ista ma Abi Bakr ila al-hajj, shin waɗanne saƙonni ne annabi ya aika ka da kai da Abubakar zuwa ga lokacin nan da aka tafi aikin haji shekara ta 9 zuwa ga mutane, me ya saƙon? Qala, sai Sayyidina Ali ya ce bu'istu bi arba'in, an aike ni ne da kalmomi guda huɗu. Na farko, la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina.
Babu mai shiga aljanna sai fa in yana da rai mai imani. Na biyu, wala yatufu bil baiti uryanu. Daga wannan shekara kada a samu wani kafiri yayi dawafin Ka'aba yana tsirara. Na uku, wala yattami'u li mu'minin wa kafirin, wala yattami'u al-mu'min wa kafirun bil masjidil haram ba'da amihim hadha. Daga bana haramun ne kafiri da musulmi su haɗu a masallaci mai alfarma, bi ma'ana a Makka. Na huɗu, wa man kana bainahu wa bain rasulillahi ahadun fa ahaduhu ila muddatihi. Wanda ya kasance akwai wani alkawarin zaman lafiya tsakaninsa da Annabi Muhammad, duk wata kabila ta kafirai wacce Annabi ya alkawarin zaman lafiya da ita, fa ahaduhu ila muddatihi, to wannan alkawari ba a katse shi ba, an bar shi zuwa wa'adinsa. Wa man lam yakul lahu ahadun, wanda ko dama ba alkawarin zaman lafiya da shi, fa ajaluhu 4 ashhurin, to an bashi wata 4, ko dai ya musulunta ko kuwa ya samu wurin zama, ya tabbata ba za a bashi damar yin kafirci ba a garin Makka. Don haka jama'a, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, sai ya haɗa mutane akan addini guda, babu bambanci. Da zaran ka tafi aikin haji, sai wani ya ce ma ga wani yanke wanda za ka bi, kar ka wahala, ka bar abin da jama'a suke yi, kai ga wata hanya da za a bi cikin sauƙi kai naka aikin, to ka guje shi. Yana so ya mai da kai ne rayuwar da take da can kafin zuwan Annabi Muhammad. Musulunci bai bambanta babban mutum da ƙaramin mutum ta wajen ibada ba. Ibada ɗaya ce, babu bambanci a wajen jifa a tsakanin mawadata da masu da talakawa.
Malam ba, bari an tambaye idan ana son ganin hasken mutane. Hasken da na gani za su hasken. Allahu Akbar. To, ‘yan uwa, muna fata da Allah za a gafirce mu saboda al'amuran da aka samu na ɗauke wuta, za a an tambayoyi kuma in Allah kai mu gobe sai a dora. Saboda Allah sai a san abin da ke ciki. A yi haƙuri, malam ta da haƙuri, a yi haƙuri. Saboda an tambayoyi, saboda ga abin da ya ɗauki na wuta kuma ana son kowa jini. To kafin tambayoyi, da Allah kamar da aka saba neman taimako, ana buƙatar da Allah a faɗa taimakon. Saboda wasu matsaloli da suka taso yanzu nan kafin abin nan. Wato wani ɗan uwa ne aka samu daga Zaria, aka banke shi, aka iske shi a daji, an yi tsammanin ma ko ba zai abin nan ba, wasu suka ɗauke suna treating ɗin shi. Sai daga baya Kiristan suka ɗauka suna taimaka wannan treating ɗin shi, sun aza ko mai ji ne duk su yaƙe shi koma Kiristanci, sai suka gane ashe ma kurma ne. Kuma suka gane da lokacin da farjin sauƙi sai tashi rinƙa zuwa na sallah. To shi sai aka ba wasu ƙungiyar musulunci, aka ce Allah su ga address ɗinsa ake gani a cikin jikinsa, aka ga ashe Gumi, ashe ba Gumi ba ne aka rubuta, Guni ne a nan jihar Niger. To wajen Gumin sai suka kamar Guni, Guni din sai suka kamar Gumi ne. Sai aka haɗa mota da mai da komai aka kai shi Gumi, aka tara kuramin duka aka bincika, aka ce ba san da shi ba. To wajen kallon takardar wani ce, ah, to ai ba kan da kyau ba ne, ga address an ce Kuta Road kuma Guni, ai Guni ne, sai suka zara shi nan. To muke buƙatan da Allah a faɗa abin don waɗannan bayan Allah suka jihadin nan a samu yadda za a ba su ɗan man sai su kuma a samu yadda aka taimake shi gaba ɗaya. Don Allah ‘yan agaji sai su zagaya, Allah ba da ikon taimakawa gaba ɗaya. To tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan malam ka sha ruwa lafiya. Game da tambaya kamar haka, malam, an ce Allah ya ɗauki alƙalami kan mutum uku, wanda ya manta da kuma wanda ya bacci da kuma mahaukaci. To tambaya na a nan ita ce malam, har ma wanda sanadiyar shaye-shaye ne ya haukace yana cikin wannan?
Na'am, ƙwarai, haddashi duk wanda ya rasa hankalinsa Allah ya ɗauki alƙalami a kansa, sai dai Allah zai kama shi da laifin abin da ya aikata kafin ya shiga rashin hankalin. Don haka yana cikin kasada. Wanda yake shaye-shaye ya samu tabin hankali, an ɗauki alƙalami a kansa, ba za a rubuta masa zunubi ba, amma kuma a kiyama za a kama shi da laifin abin da ya aikata kafin ya samu taɓin hankali. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafi na 194.
Na'am. Sai tambayar ta gaba yake cewa malam, kayi bayani kan addu'o'in da Ka ba mu rinka yi. To malam, wani ake farawa a zikirin na subhanallahi 33 uku ko kuma wancan addu'o'in na farko za a fara? Don Allah malam, kai haƙuri kai mana bayani.
To wannan yana buƙatar ma ya je gaban malami, ban fahimci abin da yake nufi ba.
Sai tambayar ta gaba yake cewa malam, don Allah ka ƙara gargaɗi gare mu game da sakaci ga abin da ya shafi wankan gawa da kuma sallar gawan. Sai ga ɗan uwa ya rasu, sai a rasa wanda zai masa wankan gawan ko kuma a sallace shi, sai an kira wasu 'yan bid'a suna yi.
To amma yan bid'a ba gaskiya ita ce usbatul mayyit wa qarabatuhu ahqqu bi wilayatihi. Malamai sun ce mana yan uwan mamaci, danginsa, makusanta su suka fi cancanta su jibinci al'amarinsa. Idan aka yi mutuwa, yan uwan mamacin da danginsa su suka fi cancanta su jibinci al'amarinsa, abin da ya kama daga wanka, sallah, likafani zuwa binnewa. A haka aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata kowa ya tashi tsaye ya koyi abubuwan da suka shafi hidimar gawa, kama daga wanka, likafani zuwa ga sallah da binnewa, saboda gidan kowa akwai mutuwa. Kuma bai kamata a ce amma mutuwa sannan kana neman wanda zai tsaya maka akan hidimar wannan gawa ba, alhali shi wancan mutumin shari'a ba ta dora maka ba, kai ne shari'a ta dora maka. Ka koma neman wanda zai ɗauke maka wannan nauyi. Sannan ta yiwu wanda za ka nemo ɗin, kamar da wannan yake faɗa, ba bai dace a ce ya kusanci gawan naka ba. Don haka ya kamata mu farka. Allah shi samu gani.
Sai tambaya ta ce malam, a cikin karatunka na baya da kai sun ga ce ɓarawo ba zai shiga aljanna sai ya mayar da abin da ya sata. Malam, har ma masu mulkin jama'a ko mulki ko su ɗauki kayan mutane na amana, ko banda ƙaramin mulki da mulki ƙarami da babba duk ɗaya ne?
Duk ɗaya ne.
Tambaya ta gaci, assalamu alaikum warahmatullah. Ya ce na farko Allah shi gafarta malam, Allah shi ƙara ma imani, Allah shi ɗaukaka darajar ka malam. Don Allah ka taimake ni da addu'a saboda bashin da ake bi na, kuma don Allah wace addu'a ya kamata in riƙa karantawa don in samu rabuwa da wannan bashin? Wassalamu alaikum.
Ya kamata ya tafi gaban malami, akwai addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar game da bashi, kuma har in yayi wannan addu'a Allah zai taimake shi akai. Idan ya tafi gaban malami za a koya masa, ko ya samu littattafai na al'azkar, zai samu wannan addu'a a cikin insha Allah.
Sai tambaya ta gaba ke cewa malam, addu'ar da ake yi in za a buɗe baki, shin malam za kafin a buɗe baki ake yi ko sai an buɗe baki sai a karanta wannan addu'a?
Sai an gama cin abinci, ka sha ruwa, ka yi buɗe baki, sannan sai ka yi wannan addu'a. Haka ya zo a cikin Almasu'a, mujallar na 3, shafin 286.
Sai tambayar ta ce malam, game da mutum ne mai mata biyu sai ya shiga ɗakin da ba nan kwanan da yake ba, to sai kuma aka dace wannan shigan an samu juna biyu, wanda sai wasu ke cewa wai wannan cikin ya zama shege.
Wasu suke cewa. Ya kamata ya tambaye su a ina suka ga hujja. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duka matansa ne. Dan yayi ha'inci, wannan laifin ha'inci daban ne. Ba za ka ce dan da aka haifa kuma ba ɗansa ba ne. Wannan babu hujjansa a karantarwa musulunci.
Sai tambaya daga shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, shin ko ya halatta mata aure ta rinka yin shampo domin ta ga shawa?
To ban san me yake nufi da shampo ba. Idan yana nufin a yi amfani da man gashi a wanke kai yayi kyau, yayi baki, yayi laushi ko yayi kyalli, wannan gaba ɗaya daidai ne ga mace ta yi, matar aure ko mara aure. Abin da ba a so shine ya zan ta yi kitso ko ta gyara gashin gyarawa irin na kafirai, ko kuma a'a ta bar gashin ma wani wanda ba muharramin ta ba yake gani, wannan shine haramun. Amma tsafta ta wajen wanke kai da kowane irin mai, kowane irin sabulu bai haramta ba. Ka duba fatawar lajnat da'ima, mujallal na 17, shafi 130.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, menene bambancin tarawihi da tahajjud da qiyamul laili da lokutan su da adadin raka'o'in da ake yi?
Suna ɗaya ne kawai. Ana kiran qiyamul layl at-tahajjud, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Ana kiran sa tarawihi, duk ma'anarsu guda, illa dai ka sani kada ka wuce raka'a 11 a nafilar dare. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallarsa. Yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1147.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina neman ƙarin bayani akan hadisin da yake cewa Inna ummati yad'una yawm al-qiyamati ghurran muhajjalin min athar al-wudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al.
A hadisin Abu Huraira cewa a ranar kiyama Allah zai kira musulmai da sunan gurra muhajjalin, masu fararen goshi da kafafu, saboda yawan alwala da muke yi. Saboda alwala da muke ko da yaushe za mu tashi a kiyama kafafunmu na haske, goshinmu na haske. Shine yake cewa wanda zai iya ƙara tsawon haskensa sai yayi, wato ka ƙara kenan wurin alwalanka. Malamai na cewa mustahabi ne idan ka zo alwala ka sanya gwiwan hannunka a ciki, kada ka tsaya kan gwiwan hannun ka wuce, haka nan ka wuce idanun sawunka, kada ka kasa, kar ka tsaya daidai nan. Ka duba Sahihu Fiqh Sunna a mujallar na farko shafin 225. Babu laifi don mutum ya yi haka.
Na'am. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, don Allah muna son ka bamu email address don da kuma website na musulunci, sannan idan mun yi maka text da turanci da za mu iya ko rubutawa da Hausa za mu iya gane.
Wannan zai fi kyau ya samu namba ta ya min text, sannan ni in bashi email address ɗin ta text message insha Allah.
Na'am. Sai tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah ina buƙatar addu'a akan neman aiki, saboda gaskiya ni dai na gama diploma a accountancy kuma ina son in yi aure saboda bani da haƙuri. Na yi applying amma har yanzu ban samu aikin ba, don Allah a taimake ni da addu'a.
Allah ya kara masa haƙuri.
Sai tambaya ta gaba yake, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ji wasu malamai sun ce in baka yi addu'a ba a baka da sallah, ya wace irin addu'a ake nufi?
Yana da kyau ya tambayi malaman nan me suke nufi. Idan ya tambaye su za su ƙara mar bayani. Ina ga bai fahimci abin da suke nufi ba ne. Karanta gaba.
To sai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya ta shi tsakanin sallama da tahiyya akwai addu'a da aka ce za a yi mutum zai ma kansa, yaya wace irin addu'a ce?
Addu'o'in suna da yawa. Ya kamata mu je mu koyi yadda annabi yake sallah. Matsala kenan, bai yiwuwa ka rubuto tambaya ka ce kana so a gaya ma yadda ake sallah a minti ɗaya, ka ki ka je gaban malami kai karatu. Ya kamata ka je gaban malami, malami ya rubuta ma sunan littafi, ka je ka sayo. A littafin nan za a nuna maka ga zikirin da ake a ruku'i, ga zikirin da ake bayan dago, ga zikirin da ake a sujuda, ga abin da ake tsakanin sujuda biyu, ga yadda ake tahiya, ga yadda ake salatin annabi, ga addu'o'i da ake yi kafin a yi sallama. Sai ka je ka haddace, ka kyauta kenan. Amma don a irin wannan amsa tambaya a karanta ma addu'o'in manzon Allah duka ba zai yi ba ko?
Sai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina son ka yi bayani akan yadda ake ce manzon Allah sallallahu yana rayar da iyalansa wanda yake son ya ƙyale wanda yake son har zuwa ƙarshen aya. To mallam, hususiya ce ga manzon Allah ko ba hususiya ba?
Ya yi amfani da fahimtarsa, kuma fahimtarsa ba sharadi ba ne ta zama daidai. Kamata ya yi a ce ya rubuta aya.
Yawwa.
Kaga mu za mu san fassara, za mu ba wa ayan fassaran da muka ga ta dace, amma shi ya fassara abin shi, don haka ba mu san wace aya ma yake nufi ba. Fassara abin sa yayi, ba mu san wace aya yake nufi ba. In kana son kai tambaya akan aya cewa wannan aya khususiyya ce, sai ka rubuta ta yadda bakin ta ya zo a Qur'ani. In mu mun karanta za mu gane, sai mu ce ma eh khususiyya ce ko babu. Amma bai rubuta ayan ba, sai rubuta fassara fahimtar sa da ayan ya rubuta, sannan ya ce yana so ya san ko khususiyya ne. Ina ga ya kamata ya gane, ya rubuta ayan sannan ya tambaya akai.
Sai tambaya ta gaba ce, tambayar ta biyu ce, malam, menene hukuncin idan an idar da sallah sai ga mutane suna ta yin hannu, shin wannan ya dace da sunna?
Ai an ce sunna abin da annabi yake kenan ko sahabbansa bid'a ne. Annabi bai yi ba, sahabbansa ma ba su yi ba. Yana cikin Akhta'ul Musallin shafi na 84. Ba shi da wani asali da an gama sallah ka miƙa wa na hagunka hannu ko na damanka hannu ku yi musafaha. Ba shi da wani asali a sunnar Manzon Allah. Amma malamai na cewa babu laifi idan da can ba ku gaisa ba ne, yanzu an gama sallah sai ka juya ka ganshe ka miƙa mar hannu, wannan babu laifi. Amma an maishe shi ne tamfar sharaɗi da an yi sallama sai an gaisa, ko da tare kuke, in je kuka shiga masallaci ana sallama sai ka miƙa mar hannu, wannan ba daidai ba ne, bai da asali a musulunci.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Shin mutum zai iya Haɗa kafa da imam idan su biyu ke sallah, idan wani ya zo sannan ya koma baya, ko a zai ɗan tsaya kusa ga bayan ne?
Ya kamata ya daidaita sawunsa da imam, shine abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah. Idan mutum zai yi sallah tare da liman su biyu, sai ya haɗa kafansa da na imam. Abdullahi bin Abbas, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da ya tashi sallar dare, ya ɗan ja baya, jawo shi, ya haɗa kafansa da nashi, ya jawo shi, ya haɗa shi, ya daidaita shi. Don haka cewa mamu zai ɗan ja baya kaɗan, wannan bashi da hujja, babu hujja a kansa.
Sai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, wai ya halasta zaman gidan marayu mutum bai biyan kuɗin haya, kuma ya halasta in aka ba mutum abinci a cikin gidan ya ci?
To ban san ya aka yi je gidan marayun ba. Marayan ne ko kuwa ya aka yi shiga gidan marayu, ko me yi wa marayun hidima ne? Wannan duka sai an sani kafin ake cewa ya halatta ya ci abincinsu ko bai halatta ba.
Sai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, na kasance duk lokacin da babbar sallah ya tazo, idan mama ta, to mai dai wannan sai sake rubutuwa don
Kuma baka gane.
Ban gane wannan tambayar ba. Da Allah mai ita wanda ya rubuta ta babbar sallah sai bayani ya sake rubuta gobe Allah kai mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ina tambaya kuma shin ya halatta mutum ya yawan tashi cikin dare da surutai? Don Allah ka taimake ni da addu'a, don nukan zo cikin dare sai in tashi maimakon in ta wasu addu'o'i sai in ta surutai.
To lalle akwai bukatan addu'a. Allah ya ba da sauƙi.
Sai tambaya ta ce, assalamu alaikum warahmatullah. Don Allah ya halatta wanda bai balaga ba ya kira sallah da ko iqama ta da iqama?
A ƙwarai da gaske, wanda bai balaga ba yana iya kiran sallah, yana iya tada iqama. Mu duba al-Mughni, mujallal na farko, shafin 560. Muddin yana da wayo kuma zai kiran sallan nan daidai da iqamar daidai, babu laifi dan yayi. Amma idan akwai ladan, ba daidai ba ne kuma ya zo ya kira sallah alhali akwai lada ne, sai fa in shi ya bashi dama.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum warahmatullah. Malai ce ni a shi ne yake fama da ciwon jinni, ba sa barin yayi sallah, kuma ko ya yi sallan ba sa bari, sai ji ya hukuncin sai ki, kuma idan dare sai yana sai ta cikin dare sai kamar an daure shi. Malam, me ya kamata ya rinka yi?
Sai ya kamata ya tafi ga malami saboda ya samu magani. Ya kamata ya je ga malami don ya samu magani, tunda ya tabbatar da cewa yana da aljani. A shi kuwa aljani kamar kowace jinya ne, akwai maganinsa. Insha Allah inda ya tashi tsaye wajen neman magunguna, Allah zai ba shi sauƙi. Idan yana tambaya ne akan ibadan da yake a lokacin da iskan yake tare da shi, ɗazu muka karanta hadisi, Allah ya ɗaga alƙalami ga duk wanda ba shi da hankali. Duk ibada da ya a lokacin da baya cikin hayyacinsa, wannan ibada babu ita. Sai a lokacin da ya dawo hayyacinsa, ibada da ya Allah yana karɓa, kuma ba zai rama ba.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum. Tambaya ta ce, ko ya halasta mutum ya sa kayan mata domin ya kyautatawa mace ta sa kayan miji domin ya kyautata mijinta?
Subhanallah. Allah ya la'anci mace mai sa kayan maza da namiji mai sa kayan mata. Haramun ne mace ta sa kayan namiji ko da namijinta ne.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da fata an sha lafiya. Shin ya halasta mijin da ke barin matarsa sai sallah yake mata dinki sallah sallah, bai wani dinki wani lokaci daga sallah sai sallah?
Daga sallah Sai sallah.
sai sallah.
Wannan bai kyauta ba gaskiya. A musulunci ana son musulmi ya zama mai kyautata wa iyalinsa, ya zama sai sallah sannan zai musu hidima, wannan kuskure ne. Akwai hadisin da wani sahabi yake tambayar manzon Allah menene yake wajaba akan ɗayan mu tattare da iyalinsa, sai annabi yake ce masa an tut'imaha idza ta'imta, in ka ci ka ciyar da ita, idan ka sa wani kaya ne ka sa mata shi, idan ka sha wani abu ka shayar da ita. To kaga wannan yana gwada maka adalcin musulunci. Abinda duk ka samu damar yi kai ma kai ƙoƙari kai wa iyalinka. Malamai sun ce ba tilas ba ne, amma yana da kyau. Ka duba Aunul Ma'bud a mujallar na 4 shafin 241 da Faidul Qadir littafin Al-Munawi a juz'i na farko shafin na 92. Yana da kyau duk sa'ilin da ka ci wani abu ka kai wa iyalinka irinsa ta ci. In waje ka fita ka samu tsire, to ka rage ka kai ma iyali.
In ka ɗinka kaya ka tuna da iyali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan sahabi, hadisi ingantacce. Ba tilas ba ne ya zama kayan, amma shi yake gwada adalcinka. To sai kuma gashi wannan kyautatawan ma baya yi, daga sallah sai sallah. Kaga ake kyauta ba.
Sai tambaya ta gaba, yana ganin dai mata ke son rubuta wannan da farkon sabin ma ce, malam, ayi wa maza nasiha su ringa yi wa matansu haƙuri, yaran su ɗan yi girma, saboda wahalar da suke samu sha wajen haihuwa.
To maza su yi haƙuri.
Allah. Subhanallah.
Ni ban gane tambayan ba. An je ce a ba da haƙuri ko? Ai haƙuri.
To Allah ba da ikon haƙuri. Sai tambaya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan malam ya sha ruwa. Ya ce budurwa ce da wanda yake neman ta da aure, kullum ya zo sai ya ringa ba ta labarin munayen halaye na mata, ya rinka ce mata shi yana tsoron mace, har ta gaji da jin wannan maganar. Idan ta yi masa magana sai ce ko tana yana zartanta ne, sai ce a'a, shi yana ba ta shawara ne don Allah ta rinka nisanta irin waɗannan matan. Malam, ya hukuncin wannan namijin da ke irin wannan dabi?
To, na ga ba mamaki soyayya ta sa yake haka, saboda ta gyara halinta kafin ma ya auren. Amma dai bai kamata ya zama namiji yana haɗa mata gaba ɗaya ya nuna ba su da kirki ba, tunda uwarsa ma mace ce ko? Bai kamata ya nuna cewa kowace mace lalatacciya ba ce, ya riƙa aibanta su, bare kuma kana gaya wa matar da zaka aura kamar kana sa mata ma ƙiyayyarka ne. Kai da zaka nemi aure ai burge mace zaka yi ko? Kai ta nuna mata ai ba kaman ka ko? Sai ya zama kuma kana nuna abin tsoro.
To sai tambaya ta gaba akwai saura. Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mutum ne yana cikin sallah sai aka buga mashi waya, sai ya ɗauki wayan ya diba wa yake buga masa na ya aji, to ya sallar take?
Da gaskiya malamai na cewa sallarsa ba ta ɓaci ba, dan akwai waɗanda suke cewa ma in ya ɗauki wayan yana iya buɗe wayar saboda shi wanda ya bugo wayan ya ji kabbaran da ake a sallah ya gane sallah ake yi. Wasu kuma na cewa ya kashe wayar ma daidai ne, kashe wayan kuma shi ya fi dacewa yadda ya zo a sahihu fiqh sunna. Ya kashe wayan nan shi ya fi dacewa saboda nisantar ire-iren waɗannan abubuwa waɗanda ayyuka ne a cikin sallah, kuma kun sani yin wani aiki a sallah wanda yake waje da sallah yana iya ɓata aikin mutum. Amma ana kiyasi ne da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, iyalinsa ta zo ƙofa, manzon Allah ya matsa ya buɗe mata ƙofa, kaga ya nuna yayi wani aiki a sallah din, amma aikin kuma bai bata sallar nashi ba. To yana kama kenan da abu goma waya sai ka ɗau wayan ka kashe, don wannan ɗan aikin da kai bai kai ya ɓata sallar ka ba. Wallahu a'lam.
Na'am. Sai tambaya ta gaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne je wani gari, to ashe yanayin alfijir ɗinsu ya sha bamban da namu. Bayan na yi sahur sai na zo kemis na sai magani gudawa na sha domin tsoron wahalar tare da ni saboda halin tafiya. Ina cikin shan maganin sai na ji ko ina ana tada sallah a masallatai. Yaya hukuncin azumi na yake?
Mun sha bayani haka, babu laifi ko da a mantuwa ya ci ya sha, azumin sa bai ɓaci ba, bare kuma akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan matsala. Muna fatan azumin sa insha Allah ya inganta.
Alhamdulillah. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum warahmatullah. An tambaya na kan sallah ce, an ce idan mutum ya je sallan juma'a ƙasa ya fi wanda ya hau abin hawa. Ni kuma ina da abin hawa, zan aje shi ne ko in kadara shi?
Sallan idi ko juma'a?
Juma'a.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je idi a ƙasa, kuma malamai sun nuna cewa wannan shi fi dacewa. Yana cikin sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 1071. Babu laifi don mutum ya hau abin hawa zai je masallaci, amma wanda ya tafi a sawu ya fi lada a yadda malamai suka faɗa. Tafiya da dawowa duka ɗaya ne.
Sai tambaya ta gaba ta kusa ƙarshe ce, ko ya dace a yau mace wadda ta haihu ba tare da miji ba a mata barka da haihuwa?
Barka da cewa ta haifi ɗan shege kenan ko? An taya ta murna kenan ko? Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Yi mata barka da ba ta kyauta da sauransu yana ƙarfafa mata abin da ta yi na yayi kyau. Kamata yayi a nuna mata ɓacin rai, ba wai a nuna mata farin ciki da abin da ta aikata ba.
Sai tambaya ta ƙarshe ce, malam, ko waɗannan kiristoci da muke tare da su su ne ahlul kitab, kuma za a iya cin yankansu?
Ahlul kitab, ahlul kitab mafi inganci kenan, wanda duk ya shiga addinin ahlul kitab shi ma ahlul kitab ne, ko a garin ku yake ko a unguwar ku yake, in ya shiga addinin Kiristaniti ya zama ahlul kitab.
Wannan ita ce mafi inganci, ka duba Sahihu Fiqh Sunna a juz'i na 3 shafin 93. Su kenan ko?
Eh, insha Allah sai a saurari addu'a don Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، ونجنا برحمتك من القوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم المنافقين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.